Ya dace, Tinubu ne ya dace ya sake mulkan Najeriya a Najeriya mu ta yau ta yanzu da halin da muke ciki da rayuwar da aka ɗauko. Ya ce Tinubu ne kaɗai yake da gaske, duk waɗannan mutanen zukatansu kowanne son zuciya yake faɗa da son kai. Ba wani gangan ko da za a kuma zance ko wani taro.
Shi ma ba ka tsammanin kan ba Yahudi ne watakila ya ratsa.
Ya ce kar wannan ya sake saura wani gangan ko. To wai kai, mai zaka dai ai yafi mara zaka ko?
Haka yake.
Ai wannan matakin farko kenan, saboda wannan yake sambanu ai. Wannan abubuwan yasa yake sambanu, saboda an matsa masa a kotuna ya ce dan yana jam'iyyar adawa ne, shi yasa ya fita daga APC ai.
Wannan a dalili.
Wannan a dalili, karka dada karka rage. Gwamnati
Ko dai ko masa shune ne, ka san an ce hanyoyin kashe bera suna da yawa fa.
To ai mu bari ka ji, Kabiru. Shugaban kasa abin da yake gabansa shine a gabansa. A nan duniya ta shaida shugaban hukumar anti-corruption, ko in ce da kai EFCC ko ICPC ko.
Batun saka tara naira miliyan 900 da aka tattara aka ɗora kan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i bisa laifin keta haddin wani ɗan kabila a Dara. Hakika dai a yanzu a iya cewa ya ci aure mai yaji. Ko da yake Garba Kore ya zo yana faɗin wannan somin taɓa ne, kuma dama haka ya kamata duk wanda ya ci da gashi a makure shi a mayar. Ko da yake dai Garba ya fara da batun ɗan takarar shugaban ƙasar da ya janye takararsa, ya ce shi ma ya gamsu da tsarin shugaba Tinubu, don haka zaɓen da ke tafe ba shakka zai rufa masa baya.
Abokin aiki, kullum dai ana samun ci gaba a jam'iyyar APC da gwamnatin APC, gwamnatin Tinubu.
Me ya faru kuma?
Sai ka ga rikakken miki a jiya ya da ya ce alhamdulillah Tinubu ya zarshi. Sai ka ga masoyi a yau zai zo ya ce a'a, akwai gyara a gwamnatin Tinubu. Haka aka ta rayuwa a lokacin rayuwar baya.
Wato dama an ce koyar da karatu sai da tuni, in mutum ya gane sai zai gyara.
In mutum ya gane sai zo gyara. To shi kullum nasara yake yi saboda yana zarata. Ka san na gaya maka waɗannan sarakan yaƙin nasa da jam'iyya da tsaro, waɗannan abubuwa ne wanda za mu yi alfahari da su ko mu gaya mutane halin da muke ciki da farin cikin da muke ciki tare da su.
Kana nufin ka ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Chief Moses ya ce ba zai sake takara ba kuma zai goya Tinubu baya domin ya gamsu da tsarinsa.
Ya ce Tinubu ya dace, Tinubu ne ya dace ya sake mulkan Najeriya a Najeriya mu ta yau ta yanzu da halin da muke ciki da rayuwar da aka ɗauko. Ya ce Tinubu ne kaɗai yake da gaske, duk waɗannan mutanen zukatansu kowanne son zuciya yake faɗa da son kai. Ba wani gangan ko da za a kuma zance ko wani taro.
Shi ma ba ka tsammanin kan ba Yahudi ne watakila ya ratsa.
Ya ce kar wannan ya sake saura wani gangan ko. To wai kai, mai zaka dai ai yafi mara zaka ko?
Haka yake.
To wai in ma mutum yana samun alkhairi a gurin shugaba yana karɓa, ko shugaba yana bada alkhairi, to wai me laifin su da kake? Na maka shawarar nan, na ce da kai ka daina kallo kana zargin yan siyasar nan manya manyan nan, yawancin su ba suna da kuɗi a tukunya.
To ai abin da ke bada mamaki, maimakon kullum a ce kuna samun raguwa sai dai karuwa.
To ai abin ba mamaki zai baka ba, aka ce fa halin mutum jarinsa, na sha gaya maka wannan kalmar. Idan shugaba ya zo yana abin da ya dace za a bi shi, in yana abin da bai dace ba ba wanda zai saurare shi ya saurare ya bi shi. Wannan shine demokuraɗiyya, Kabiru.
Ba kai mamaki ba?
Ya zan yi mamaki? Mutum ɗan Najeriya ya ce yana ƙaunar Tinubu, yi mamaki? Manyan Najeriya nan idan su fakar yake, an yi jiya da su, an yau da su, ba mi misali ba jiya da kai.
Ko dai ni ma an kaɗa wa kai na ganye za ku saya in shigo tsarin nan naku.
Ba sai muke ba, mutunci muke kallo da kima. Mutum da mutum, to in kana da wannan mutunci, in muka lura ma kana da wani dan tsafi ko wani sihiri irin naka da ka dogara da shi, sai mu watsi da kai ka ƙara tsayan da ƙungiyarka. Me abin zafi a ciki? Me abin dole a ciki?
Da wa kake? Ka ce wata ƴar ƙungiyarsa.
Ga mutane nan kala kala a Najeriya, wace kala ce babu a Najeriya nan, Kabiru? Waye babu shi a siyasar Najeriya?
Ko dai kana nufin mai tabaran walda ne?
Wannan kai ka san shi can ga su gada. Ni ina baka la misali ne, ba zan daina misali na ba.
To ina kallon mu koma jihar Kaduna.
To mu je Kaduna.
Ka san daidai da lokacin da Malam Nasiru El Rufai tsohon gwamna ake ta hidindimun haɗa jam'iyyar da ake ganin za a yi wajarar da shugaban ƙasa Tinubu.
Eh, yana nan yana ta gangan ko.
Sai gashi kotu kuma ta tuhume da biyan tara naira miliyan 900 bisa tsare dattawan kabila a Darba bisa ƙa'ida ba lokacin yana matsayin gwamna.
Ai wannan matakin farko kenan, saboda wannan yake sambanu ai. Wannan abubuwan yasa yake sambanu, saboda an matsa masa a kotuna ya ce dan yana jam'iyyar adawa ne, shi yasa ya fita daga APC ai.
Wannan a dalili.
Wannan a dalili, karka dada karka rage. Gwamnan Kaduna
Ko dai ko masa shune ne, ka san an ce hanyoyin kashe bera suna da yawa fa.
To ai mu bari ka ji, Kabiru. Shugaban kasa abin da yake gabansa shine a gabansa. A nan duniya ta shaida shugaban hukumar anti-corruption, ko in ce da kai EFCC ko ICPC ko.
Ya ce baya katsalanda.
Sun fito sun gaya wa duniya ba dadewa nan baya, ko sati 2 ba a ba muka yi magana nan da kai, ya fito ya ce shi Tinubu ba ya samar baki a aikin su. To yanzu kuma ya mu zarge shi? Idan da Tinubu zai sa baki akan wannan aikin, da yanzu kana ba su daɗe a kurkuku ba.
Ban gane ba.
To tun shekaran jiya ake ta'adi. Ga shi yau an zo an ninka shekaran jiya. Ga yanan mutane suna.
Ta faɗa manya-manyan jami'an gwamnati.
Haka ba ya faɗa.
Yi to kaga ko ba mu ce ba, ai mun ji a bakin wani ko?
Ya ce idan ya sa manjagara ya baje abubuwan da za a gani to sai an yi tar.
To da Allah da zuba ta cafke cafke ba, da zuba kakkama ba, ka zo duniya kaya ba naka ba kai ta bara gaza da shi.
Ka ji fa miliyan 900, mutumin da ya mulki bai ɗauki kuɗin kowa ba, to ina zai samu kuɗin?
Ai mataki ne na farko wannan, har an zo wani abun ma za ka ji abin ya fi haka, Kabiru.
Kana tsammanin wannan somin taɓa ne gara abuta?
To in ana maganar hisabi, lahira ba ita ce uwa ba?
Gaskiya.
To dan duniya ma an ce dawo da kwandala, in an dai da za a je hisabin Ubangiji ba watakila wannan kwandalar ai ba za ta ɗauko ba, Kabiru.
A nan kuwa ma'aikatan Wike sun bijire umarnin shugaban ƙasa, sun ƙi buɗe hedikwatar jam'iyyar PDP da ya ce a buɗe musu kayan su.
To ba bijirewa suka yi ba, Kabiru.
To.
Na gaya maka siyasa dabara ake yi. Akwai abin da ya taso.
To.
Su fa yan PDP nan daga gansu su kansu yaƙi suke da jam'iyyar su.
A'a.
Ka daina zargin Wike. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka.
Idan ƙasar nan baka santa ba, ya kamata ka daɗa yin research, abin da kuke faɗa research.
In yi bincike na ganin kwakwaf.
Yawa, kai bincike na ganin kwakwaf. Ai Bahaushe ya sha yin wata kalma cewa rijiya ta ba da ruwa.
Guga ya hana.
To yanzu shi guga ina da dalilinsa ai ko?
A ba wani dalili, in dai an sa shi a rijiya kawai ɗebo ruwa, Alhaji Garba.
To ina da hujjarsa, baka san me ya tokare shi ba.
Sai dai
Shi Bahaushe bai yi wannan magana kawai dan ka ji ta kawai ka bar ta ba, ka dinga yin research, na gaya maka, ka dinga bincike. Eh, sai ka bi kokofi, in baka sani ba ni dan gargajiya ne sai in gaya ma.
Ni ma fa na tsufa da kakanni na.
To wannan ai shi yasa tafiyar mu take ɗaya, ba sai hali ɗaya yake ake abota ba.
Abokin da guza.
To Kabiru, wannan lamari da Wike yi ba yaransa ne suka bijire ba. Yawwa Kabiru, PDP nan gaba ɗayanta ta zama kwaɗo.
Kamar ya?
Kowa ka gani da sanda ɗan uwansa yake nema.
A'a.
Eh, wane ya bi nan ne, eh, gaba za ka same shi. Dukansa zai in ya je ta dahi. Duk wanda ka gani da sanda ɗan uwansa yake nema.
Ka ce bugun dukan dawar damana zai mai.
To yawa, idan gari ya hargitse kowa yana neman ɗan uwansa zai kashe, kai ka yarda da wannan gari ma ka sake cewa ga da higa matsuguni?
A'a.
Wike so yake kawo tsaro a PDP, tsaro yake so ya kawo a Najeriya.
To.
Duk shaida kwatar da aka bai mutanen nan dan ba suke a junansu, amma yana karya wani haƙori. Dan me Wike zai sake buɗe musu? Ni ba cewa bane ina goyon ba, ka bayyance ni?
To da kake magana Wike.
Eh.
A nan kuma ya mai da raddi ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Sule Lamido, ya ce bai tsina na jam'iyyar PDP komai ba dai cikakken da yake yi wai.
To idan aka kallaci siyasar Wike da abin da Wike yake da tawagar Wike, ka ɗauko Sule Lamido daman ka haɗa, ai ya isa wa Sule Lamido gori.
A'a.
Wike ya isa wa Sule Lamido gori.
Ai duk kuɗin yaro a gida bai kamata ya kunyata babban yayansa ba.
A'a, ba kunyata shi ba, ai shi ma yana da karambani. Ai shi inda ka san kurege haka yake da yawan buga shi ma.
To.
In ya taɓa kamar zai bulle sai ya yi tur ya tsaya, ya mai da abin kaman jini.
A'a.
Shi kansa ya kamata a ce ya daɗe da yadda PDP nan. Sule Lamido me zai da wata PDP, bauta ce?
Dan alƙawari ne, dan kishin ƙasa ne.
Yo me kishin ƙasa bayan an ci gaba ana siyasa dabara, ka zauna ka like a guri kullum sai ka ce riga gado.
Gidan da ya mai alfarma ya tare mai iska da bugun ruwa, to yana tare da wannan gida.
Idan mutum ya kirarin aƙida, ina rigarsa ta haihuwa? Idan ko rigarsa ta haihuwa a mai jikinsa mana. Ni za ka ga mana wata aƙida an ci gaba ana wayewa. Tunda aka haife ka aka yage rigar sutura a jikinka aka jefar, ko ba a yage ba? Ka dawo APC, Sule Lamido, ka daina jan shekarun ka yara suna takawa.
Ya ce bai ga gurin zama a wannan tsintsiyar tako ba.
To ai ba can ma PDP ba gurin zama.
To fa.
Jiya muke magana da kai kake cewa baka taɓa ganin mai rusa gidansa irin Wike ba ko? To ai gida duk sanda za ka yi sabon gida sai ka rusa tsoho ka gyara.
To.
Me amfanin tsohon gida ka samu sabo ba sai ka rushe ba, ka rushe shi kai ma gyare-gyare? Ka taɓa ji wanda ya samu kuɗi zai gyara gida yana kallon ginin da?
A'a.
Ai ginin zamani zai gani ko? Ai Wike gyara yake yi ba rusa ba.
To a nan kuma kamar yadda ka turo min, Sanata Orji Kalu ya shiga zauren majalisa sanye da riga mai tambarin Tinubu.
Ya sa rigar Tinubu ya je majalisa, ya ce da 'yan majalisa Najeriya sai Tinubu.
Ya ce kawancen jam'iyyu da ake yi kuma domin kare Tinubu wannan ƙarya ce.
Ba a je ba mun sa hirar tsohon gwamnan Sokoto ba, Kabiru?
Ba farawa ba?
To yanzu Kabiru, idan muka ɗauko alanasi iya wanda muke ni da kai da tsofaffin nan da suke magana muke ɗauko, irin su Tanko Ya Kasai, irin su gwamnan Sokoto, irin na sarkin musulmi, irin su ɗan gidan Shagari. Ga abubuwa nan muna ta sa na misali, Kabiru. Mutanen nan an kai su hankali ne?
A'a.
Bari a ce an fi su hankali, Kabiru. In yaro bai san gari ba, Bahaushe ya ce in baka san gari ba saurari daka. To idan baka san me aka sa a gaba za a zo a yi nan gaba, saurari waɗannan manyan ƙasar da suke fitowa suna nuna ra'ayinsu. Kai waye kai? Waɗannan fa manyan duk da suke magana wani sarakuna ne a ƙarƙashin sa gaba ɗaya na ƙasar nan na musulunci. Wani gaba ɗaya shi da shugaban manya-manyan ƙungiyoyi, wani gaba ɗaya a garin su maganarsa ake so a ji. Mutumin duk da ya gwamna shekara 8 ya zo yake bada misali yake cewa gangan ko zancen banza ne, tsohon gwamnan Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi.
Nan muka yi addu'a muka ce Allah ya ji kan Shehu Shagari, ɗansa ya fito ya faɗa alkhairi akan Tinubu ko?
Amma jam'iyyar PDP ta ce duk wannan rigingimu da hargitsi da rugun tsaman hatsarin tsiya da kuke tsara musu, to ku ne a gaba.
To a yanzu ko yunwa ka je ka ce Tinubu ne ko ka ce APC ce. Tun yaushe ake irin wannan rashin adalcin? Mutum fa kuɗi zai rasa bai tafi neman su ba, ya ce ƙasa, shugaban ƙasa ya tsara kuɗi. Sako ne kaman shugaban ƙasa yana da kogin kuɗi ne? Shugaban ƙasa yana da kogin lafiya, yana da kogin kuɗi, yana da kogin arziki. Eh, yadda kake bawa kake fafutuka, haka shugaban ƙasa yake bawan Allah yake fafutuka. Ka fita nema gurin Allah, Allah ya yarda da kai ka samu. Amma wai sai mutum ya zo ya zauna ya dinga da wani abu, kowa ya zo ya zauna ya ce wannan da yake cewa PDP, to Tinubu ya janye hannunsa, su je su gyara PDP. Eh, su je su gyara, za ta gyaru. Lokacin abu ya wuce, Kabiru.
To amma ba ko kun gyara bayan tiya akwai kwakudu ba. Domin Atiku ya zarci El Rufa'i, ka san kuma ake tattaunawa.
Eh, wannan ziyara ce da muke kallon ta muke jin daɗi.
Kamar ya?
Ai na sha gaya maka cewa in babu wata jam'iyyar, ai ita ma jam'iyyar tamu bacci za ta yi ko?
To.
Eh, su haɗu su haɗa kai su ƙari gudu su a yashi.
Ka ban gane ba.
To mutumin da yake karkana helicopter, ina ruwanka da shi?
Eh.
Me na kallon sa ka ce zai tare ma hanya? A sama kake fa kana helicopter, Kabiru.
To fa.
Shi kuma a kar yake yana tafiya kar, kuma tafiya ma a yashi.
A'a.
Allah kiyaye hanya, manya ku tare, manya ku tare.
Ka ce noma suke a ruwa ba a gane tsambiran su.
Noma suke a ruwa ba ciya ba tsambare.
A'a.
Sannan babu amfanin gona, kaga ai ya zama kiɗan ruwa ko?
Wai ba ku da tsoro ba fargaba?
Kabiru, wai na sama ya zai kaga na fa baka misali na ce a yashi suke tafiya muna helicopter ko? Ai takaita maka ne, Kabiru. Ai na daka bai kallon na waje ba.
To al'ummar jihar Kano kuma ana ci gaba da jinjina ga mai girma Sanata Barau bisa daga likafa waccan kwaleji ta Polytechnic zuwa jami'a fa.
Wannan kwaleji ce da ba za a manta da tarihin ta ba a duniya, Kabiru.
Ya kawo rangaɗaɗɗiyar jami'a a yanzu.
To ai kaga jiya da muka yi magana na ce maka in dai aikin Barau ne, shekara 10 za ka yi kana ɗauko shi sala sala ana tuna maka ana ga wani ma. Sai ka gama a ce ga wani ma.
To.
Ai ko mai jefa ɗan wake sai ta kirge ɗan waken ta, ɗan aikin Barau bai girgu ba.
Kai Alhaji Garba.
Kaga dai jifa irin na mai ɗan wake, wuni za ta yi tana wurga shi ana ƙirgawa. To a ɗan waken ta sai ya kirgu da wuri, aikin Barau bai kirgu ba.
Abin da yawa.
Barau sanatan Kano, Barau sanatan Najeriya.
Ka ce in ya zama gwamnan ma ya gama aiki sai dai kawai Ethiopia.
Ai ita gwamna nema ne kawai dan mabukatan Kano, ba dan kansa ba. Yana nema ne dan a zo a yi mutanen Kano abin da aka saba na gyara.
Shi yasa kana suka dage an sa kira kenan.
Sanata Barau rabin Najeriya ne, Kabiru. Ko me kake ka kallaci Sanata Barau a matsayin gatan Kanawa, gatan Arewa, gatan Hausawa.
Kanawan sun yarda da wannan?
Domin ma ba su yarda ba, ni ba wakilin wasu bane.
To.
Kai ma ai wakilin wasu ne ko? Ni da kai mun samu sa'a, mu muna cikin masoya Annabi Muhammadu, ko akwai gyara?
A'a, babu gyara kan wannan lamari, Alhaji Garba.
To ai ba kowa za kowa ko Allah zai yarda ya so Barau ba.
Eh?
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda me?
Saboda gaskiya da 'yan ɗan ta'adda ya so Barau.
A'a.
To ina ruwanka dan wani ya ƙi Barau a Kano?
To.
Eh, Kano Barau na mutanen kirki.
Ina Baba Ganduje, shugaban jam'iyya?
Zaki mai tara hanyar ƙananan zakuna. Giwa ba kya waiwaye mijin gwaggo. Dole kanwan naki mijin gwaggo bar dai maganin bara dan bar dai.
Iko sai rabbi.
Dole kanwan naki rigo babban motsi na gwaggo maganin siyasar Najeriya na gwaggo.
Baba uban jam'iyya, baba kuke da ƙasa.
Na gwaggo bai hana adawa banza na gwaggo.